Sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda numfasawa ya ce ta tashi su je, zai yi tunani kan abin da ta faɗa mai, zai neme ta. Har ta kai ƙofa za ta fito ta tsaya ta ce mai kar ya manta wannan sirri ne tsakaninta da shi, please kar ya sa iyayenta cikin maganar. Murmushi ya mata kawai yana yaba shegen wayonta. Sai da ya yi ‘yan rubuce-rubuce kafin ya kira masinjan shi ya ba shi gwaje-gwajen da za su yi. Ya sallame su da cewa da result ɗin sun fito za su neme su. Har sun kusa ƙofa ya yi ma Akif magana kan a ba shi lambar doctor da ya kula da ita a Najeriya. Kasancewar Akif bai da shi ya sa ya karɓi lambar likitan ya ce zai mai sending in ya samu. Godiya suka mai suka fito kai tsaye harabar katafaren asibitin suka zo. Inda suka samu tuni direban su yake jira. Dan an kira shi an shaida mishi sun gama. Sai da suka iso ya sauke su ya ɗau SIM card ɗin da aka sa ya siyo ya ba Akif haɗi da canji da aka samu. Layukan kawai ya karɓa ya tambaye shi an sa kati a kowanne. Ya amsa mai da an saka. Godiya ya mai ya bi ya shige abin shi ya bar shi da canjin a hannu. A falo suka samu Amma tana zaman jiran tsammani. Sannu da gida ya mata ya shige ɗakin da yake a matsayin nasa. Da gudu Arifa ta ƙarasa gun Amma tana cewa sannu da gida 'yar tsohuwa mai ran ƙarfe. Ummi da ta juya ta ga ba kowa ta ce ni tashi kar ki ɓalla min uwa. Suka sa dariya baki ɗaya. Ummi na shirin sake magana Nasir ya shigo sai ta yi shiru. Barka da gida ya yi wa Amma sannan ya ɓalla wa Ummi harara. Yana ayyana munafurcinta a ranshi. Dan sarai ya ji maganar da ta yi kafin ya iso gurin. Ni duk kun zo kun sa ni a gaba. Babu wanda ya faɗa min ya zuwa asibitin ya kama. Ni dai ban sani ba tunda ba a shiga wurin likitan da ni ba. Ok, bari Akif ɗin ya zo mu je. Tashi Ummi ta yi ta hau sama don ɗakinta ita da Amma yana sama. Three bedroom ne a sama da falo, sai two bedroom a ƙasa da falo mai fuska biyu, sai store room da kitchen. Kun san dai yanayin gidajen Indiya ehe. Ɗakinta ta shiga ta ɗan kwanta tana mai da numfashi kamar wacce ta yi tsere. Nasir ma na son tashi amma ya fi so ya tsaya ya ji me aka ce a asibitin. Don haka ya kunna TV ya hau kallo. Yayin da Amma da Arifa ke ta shan firarsu gwanin burgewa. Sai da Akif ya sake kwashe kusan minti 30 kafin ya fito. Zama ya zo ya yi ta ɗayan gefen Amma yana cewa Arifa, kin zo kin wani liƙe wa mamana kina damar min ita. To mai guri ya zo, ya faɗa yana ɗage mata hannu daga jikin Amma. Ture hannun shi ta ce Sabiu Angel ina raba ka. Abin cikin ƙwai, ta faɗa tana mai gwalo. Ni dai ba wannan ba. Me aka ce a asibiti? Cewar Amma. Ba su ce komai ba, kawai sun sake mata gwaje-gwaje ne yanzu sai mun jira nan da kwanaki 2. Sakamako ya bayyana kafin mu ji menene mafita. Arifa ce ta kamo hannun Akif ta ce Angel. Ɗago idon shi kawai yayi yana kallon ta ba tare da ya furta komai ba. Hamma shi ne shaida akan alƙawarin da kai min. Sai Ubangiji mu da baya gyangyaɗi. A yau na ƙara tabbatar da soyayyarka a gare ni amma ina sake roƙonka da kar wani abu ya sa ka juya mana baya. Hakan na nufin ka karya alƙawarinka kenan ni kuma in rasa rayu. Sau nawa zan faɗa miki ba na so kina min maganar mutuwa. Mutuwa riga ce kowane mai rai sai ya sanya ta. Ciwo ba mutuwa ba ne. Ke da baki da lafiya za ki iya ƙara shekara 1000 a cikin ƙudurar Ubangiji. Ni kuma da nake lafiya na mutu, saboda haka kar na sake jin zancen mutuwa. In ba haka ba zan saɓa miki, kin fahimta? Allah sarki, Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Amma ki ce mai na tuba please, ban ƙarawa. Ta faɗa tana riƙe kunnuwanta da ƙasa da kai cikin girmamawa. Ya wuce ai son. Ya wuce ai, kar ki sake ke ma. Insha Allahu. Ina wayarki? Amma ga layukan an kawo. Miƙa mai ta yi ya sa mata ya kunna. Nasir ya juya ya miƙa wa ita kuma wannan ina ta shiga? Ga ta nan, ya faɗa yana ajiyewa. Ga nata nan, ya faɗa yana ajiyewa. Arifa miƙa mata tai tana ɗaki. Arifa miƙa mata tana ɗaki, in ji Amma. Wash Amma bayana a riƙe yake. Ta faɗa tana satar kallon Akif. Bari in kai mata, cewar Nasir da har ya taso. Wani kallo Akif ya mai kafin ya ce bar shi zan miƙa mata. Ya faɗa yana tunkarar benen.
Tsaye ɗakin ta ya nufa, sai da ya yi knocking. Ummi da ke kwance ta yi ɗaiɗai abinta ta ɗan kalli ƙofar ba tare da ta taso ba. Don tuni bugun zuciyarta ya canza, amma ba ta jin shi ne saboda ta saba da wannan, in dai suna gida ɗaya to dole ta yi ta fama. Da amsawa za ta yi sai ta tuna Arifa da Ummi ba za su mata knocking ba. Ta fara ƙoƙarin tashi kawai ta ji ƙamshin turaren shi ya daki hancinta. Sake gyara kwanciya ta cikin salon ɗaukar hankali ta yi barcin ƙarya. Shi kam tunanin ba za ta ji knocking ɗinsa ba ne ya sa shi danna kai ɗakin. Yana ƙunƙuni, ai kuwa ya kyakkyawan gani, suman tsaye yana tasbihi ga Ubangiji. Kafin wani tuƙuƙin baƙin ciki ya zo mai wuya. Ya za a yi ta kwanta haka ta bar ƙofa buɗe? Wata zuciya ta ce mai kamata ya yi ka koya mata hankali, gobe ba ta ƙara wannan sakarcin ba. Da yanzun Nasir ne zai ganta haka? Kishi ya motsa, yau sai ya yi maganin ta yadda gobe ba za ta kuma barin ƙofa haka ba. In ta san za ta yi barci. Wayarta da ke bedside drawer ya ɗauka ya fita, yana ayyana hukuncin da zai mata. Akif na fita Ummi ta tashi ta yi tsalle ta ce, in baka koya min hankali ba ni yau zan koya ma. Don yau sai na baka karatun da zaka daɗe baka manta ba. Tashi dai ta sa jallabiyar da ta fito tana mutsutsuke ido kamar wacce ta sha barcin gaske. Sai wani yamutsa fuska take. Yana daga inda yake ya ɓalla mata harara kafin ya ce, wa ya aike ki barci yanzu da za ki fito kina wa mutane kumbure-kumbure? Ɗan kau da fuska ta tana mimi da baki. Amma da Arifa da ke gefe suka kwashe da dariya. Ƙuluwa Akif ya yi, ya yi kwafa a ranshi yana ayyana, soon za ki shiga hannuna, za ki sani ne, don na ga raini ya fara shiga tsakaninmu. Ummi ma da ta karance shi a ranta ita ma ta ce, sai dai mu sani tare, kuma yau sai ka san ka yi da ɗaya. Ummi, Arifa ta faɗa tana taɓo ta. Angel, what are you thinking haka? Sai magana Amma ke yi kun yi shiru. No, ni babu tunanin da nake, tunanin me zan yi? Sabio Angel, that remind me. Ɗan kira min mami video call please, ina son in gansu, na yi missing ɗinsu sosai. Ok kawai ya ce ya tashi ya je ɗaki. System ɗinsa ya ɗauko ya yi connecting komai sannan ya kira. A lokacin India ƙarfe 8:30 da minti 9 ne na dare. Yayin da Najeriya yake ƙarfe 4:08, kamar ba za ta ɗauka ba. Ya kusan quitting aka yi picking. Aniya ce ta bayyana, face ɗin nan ya koɗe alamun ta sha kuka. Duk sai suka ji babu daɗi, take annurin da ke fuskar su ya ragu. Daddy, ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga kwancen da take a ƙudundune. Cikin sanyin murya hawaye na sake wanke mata fuska, baby, me ya same ki? Kin mance alƙawarin da kika yi min cewa ba za ki sa damuwa ba? Girgiza kai ta yi alamar a'a ba ta manta ba. Then me yasa kika yi kuka? Kin ga yadda kika koma? Sake girgiza kai ta yi. Baby, wai kin san na faɗa miki ba na son ki sa damuwa a ranki. Kin kuma san ba wai tafiyar jin daɗi muka yi muka bar ki ba. Amma tunda kin damu kanki kawai ni gobe ma zan dawo, sai mu bar sister ki da grandma da Ummi, hakan ya yi miki ko? Ya ƙarasa tambaya yana ciro ɗayar wayar shi ya ce, bari in kira in sa a min booking flight. If possible ma na yanzun in akwai. No Daddy, please don't. Ni fa ba wai na yi kuka don kun tafi kun bar ni ba ne, a'a. Ina kuka ne don sister ba ta da lafiya. Kuma babu abin da zan iya yi a kan ciwonta, kuma ina kuka don na yi missing ɗinku dukkaninku. Ina jin gidan ya zama min so empty without you guys. But insha Allahu ba zan sake kuka ba, zan ta muku addu'a. Allah ya ba da sa'a kan abin da aka je nema. Sannan zan kula da kowa kamar yadda ka ce na yi. That is my girl. Yanzu faɗa min, kin yi breakfast? Ganin tana rarraba ido ya sa shi cewa, oh to ba wa mami wayar. Sannan ki je ki kira min mominku. Okay Daddy. Ta faɗa haɗi da miƙa wa mami wayar ta wuce kiran Momi Hajar. Ko gaisawar da take mai bai amsa ba ya fara sababi kan cewa ya gode daga tafiya kwana ɗaya ta duba yadda ta bar mai ‘ya ta koma. Ta mai adalci kenan? Wai ke wace irin uwa ce? To tunda ba za ki iya kula min da ita har in dawo ba saboda karatunta, zan sa a kawo min ita in kula da abata. Kafin a ce wani ciwo ya kama ta, in zo in shiga wani sabon tashin hankali. Duk duniya wa ke gare ni in ba su ba? Ita nake gani nake tunawa da. Shirin da ya yi ya kasa ƙarasa maganar shi ne ya ba wa Mami damar kare kanta da cewa, ka yi haƙuri uncle. Wallahi daga ni har mominsu ba yanda ba mu yi ba yarinyar nan ba. Amma fir ta ƙi saurarar mu, mun yi lallashin, na yi faɗan, amma ta ce wai sai ka kira ta ganka tukun za ta ci wani abu.
Amma ka yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Ta faɗa tana ƙasa da kai. Aniya da ta iso ce ta zo inda uwar take ta ce ga Momi. Momi Hajar ta karɓi wayar tana mita a ranta, ta san ba zai wuce faɗa zai yi ba. Kuma ko faɗan ne ai ta ci arzikin a yi mata asirra, amma shi sam bai san haka ba. Barka da yamma. Ta faɗa tana wadata fuskarta da murmushi. Jin ya yi shiru ta sake cewa kun isa lafiya, ya mai jikin? Alhamdulillah. Kina ina baby ta koma abin tausayi haka? Shi ne tambayar da ya jefe ta da shi. Na zaci ko bata samu kula a gurin kowa ba, za ta samu a gurinki, ashe ba haka ba ne? Kenan duk kulawar da kike ba ta na ganin idona ne? Girgiza kai ta hau yi, hawaye ya fara zubo mata, ta ma rasa me za ta ce. Ganin hawayenta ya sa Aniya ƙarasowa, "Daddy, ba fa laifinsu ba ne. Ba fa laifinsu ba ne, ni ne fa na ce ba zan ci komai ba sai mun yi waya. Amma jiya fa Mummy har shopping ta kai mu da Abida, ta siyo min chocolate masu daɗi da ice cream. Muna dawowa gida Mami ta dafa best food ɗina, amma ka san me? Sai kin faɗa my baby, duk abin da suka yi bai burge ni ba ko kaɗan. I just made my mind sai na ji lafiyar ku zan ci wani abu and now I'm feeling so hungry." Ta faɗa tana shafa ciki. Tsadadden murmushi ya sakar mata saboda kowa ya ganta ya san yunwa ta ci ƙaniyarta. A ce rabonta da abinci tun jiya? Hajar ce ta ƙaraso da farantin da ta jero mata abinci kala kusan shida. Sai flask da wata daga cikin masu aiki ta riƙo mata da kofi da kayan tea. Tea ta haɗa mata mai zafi daidai sha. Da kanta ta bata sai da ta shanye ta fara cin abincin sannan Arifa ta ƙaraso kusa da shi, tun ɗazun take son zuwa. Su Ummi suka hana. Ganin yana ta faɗa ba daɗi a yi ta ma babba faɗa a gaban yaro. Sister, ba za ki min tayi ba ne? Ɗan ɗagowa ta yi ta murguɗa mata baki, hakan ya sa ta murmusawa ta ce afwan sweetheart. Ta faɗa tana kama kunnenta duk biyun. Bayan kin manta da ni har wata ƙiba ma na ga kin yi. Aniya ta faɗa tana ‘yar dariya, kai sister har da sharri? Ba wani sharri. Ni wai tun ɗazun ban ga su Ummi ba, ina suke? Sai da cikinki ya ɗauka za ki tuna da su? Na saida wa Indiyawa su. Mun fi daɗi ni da Angel, mun ci daɗi ni da Angel ko? Akif a'a sai dai in taki kika siyar. Akif ya ce a'a sai dai in taki kika siyar, ni tawa babu wanda zai iya siyan ta. To sister, kin gan su. Kin ga su Arifa ta matsa su Amma suka bayyana hakan. Ya sa Akif saita abin yadda kowa zai iya ganin kowa. Gaishe su tai tana ɗan zuba shagwaɓa abinta. Amma na tsokanar ta ta ce to maza dai ki mutu ko ma ci gumba. Arifa ta ce sister ƙyale ta, mu kan ai ba yanzu ba, kamar yadda ta ga great grandchild ɗinta sai mun ga namu. Amma ta amsa musu da ai haka ake so, ina iyayen naki da kika jawo faɗa? Tsakiyar su Aniya ta je ta zauna ta ce ga su nan. Gaishe da Amma suka yi cikin girmamawa bayan sun ɗan taɓa hira. Amma ke ba su haƙuri kan abin da Akif ya yi. Nuna mata suka yi ba komai ta ce kayya dai. Ni na san abin babu daɗi a ce ka haifi ɗa amma a ce za a nuna maka son shi. Ai duk wata soyayya ta biyo bayan ta uwa a duniya. Amma don Allah kar ki kumbura musu kai. Ni dai na san duk mai son yaran nan a bayana yake ko baby? Ya faɗa yana barin gurin. Absolute truth daddy. Kya ci gidanku ke ma. Ke ma mace ce za ki gane abin da nake nufi inda rai da lafiya. Hajar, don Allah ke ma ki ƙara haƙuri a kan wanda kike. Insha Allahu kin kusa cin ribar haƙurinki kin ji? Babu komai Amma, ai ya wuce. Ta faɗa tana ƙasa da kai sosai suka sha hira har Akif ya dawo. Nan ya kama hannun Arifa ya ɗauke wayarsa suka yi gaba. Sai da suka yi hira suka gode Allah kafin su yi mata sallama saboda yanayin lokaci da ba ɗaya ba. Sun bar ta ta je ta yi sallar magriba su kuma su je su kwanta dare ya yi. Da alƙawarin za ta ci abinci da daddare suka rabu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.